Barkanmu da wuni, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Da fatan mun wuni lafiya cikin ƙoshin lafiya, al'ummar duniya baki ɗaya. To yau za ku ji mu da wani sabon lamari wanda yake ta trending a social media. A TikTok ne, a YouTube ne, a WhatsApp ne. Bayanin yana ta trending ba akan kowa ba, akan ɗan dambe, yaro mai lokaci, a yaro na ɓangaren Jamus, shine mai suna Ramadan Garba Ramadan, uban faɗa na ɓangaren Arewa. Za ku ji a social media ana ta cewa wannan hice an ce Ramadan ya mutu, Ramadan ya mutu, Ramadan ya mutu. Bayanin har ya kai ga kunnan Ramadan. So Ramadan ya fito bai mutu ba, yana nan raye, bai mutu ba. Ya fito kuma ya karyata wannan zancen, ya ce ba gaskiya bane, karya ake masa. Ya ce gashi da ransa. Mutane da yawa suna ta shaci faɗi, wane ya mutu, wane ya mutu. To wannan bai za abin mamaki ba a ɓangaren waɗanda ake ganin celebrity ne a ɓangaren Arewa, a ɓangaren fina-finai ne, ɓangaren dambe ne dai da sauransu. Da yawa ana mutum ƙaryar ya mutu, alhali kuma lokaci bai ida yi ba lokacin mutuwa. A cikin 'yan kwana-kwanan nan Allah ya jarabci Ramadan da rashin lafiya, wanda yake rashin lafiya ne irin na hannu, wanda yake duk ɗan dambe bai wuce Allah ya jarabce shi da irin wannan rashin lafiyan ba. So amma kuma alhamdulillahi Allah ya bashi sauƙi, yana samun sauƙi sannu a hankali. So amma mutane suna ta shaci faɗin cewa Ramadan ya riga ya mutu, ya mutu. Ba gaskiya bane, Ramadan bai mutu ba. So ku biyo mu sannu a hankali, za ku ga inda Ramadan yake a bayanin cewa shi fa bai mutu ba, amma dai ya san zai mutu, saboda duk wanda ya riga ya rayu a doron ƙasar nan ya san cewa zai mutu, ya riga ma yadda zai mutu, amma dai lokaci bai riga ya yi ba, komai da lokacinsa. So mutane, me yake burge mu, me yake ba mu shawa da wa mutum kasahin cewa eh, ya riga ya mutu, alhalin mutuwar ga tana hannun Allah? Babu wanda zai wuce lokacinsa. Kowa lokacinsa yake jira, kowa lokacinsa ya yi, kowa lokacinsa ya yi, baya wuce lokacinsa. So amma sai mu yi ta ƙaryar wane ya mutu, wane ya mutu. So a wanda duk za ka wa ƙaryar ya mutu ba soyayya ba ce ba. Idan kana soyayyar mutum, ba za ka yi masa ƙaryar mutuwa ba. Kalmar na mutu ko kuma wani ya mutu ba kalma ce ta ƙwarai ba. Duk da dai mutuwa kowa san dai zai mutu, amma kuma mutuwa babu wanda yake santa. Ku biyo mu sannu a hankali, za ku ga bidiyon. Yanzu ga bidiyon.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Ina yi wa masoyana na da faɗin Najeriya ga baki ɗaya, Kamaru, Ghana, Chadi, Niger da Saudiya. Ina yi wa masoyana na Najeriya ga baki ɗaya, ina musu fata alkai da kyawun zato. Kuma ina ganin sakonnin da mutane suke ta mun a comment na lalurar da ya same na rayin lafiya. To na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu.
Amin.
Na gode da irin wannan addu'a da suke yi.
Amin, Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin ya Allah. Sannan kuma na taho Abuja, ina iya kwata a yanzu haka zan hau jirgi zan je Lagos, Warriors kenan, ana da mu Warriors. To exporter na haka ana ta kira na, ana ta cewa na mutu. To ban mutu ba, ina nan da raina. Su kuma makiyana masu cewa na mutu, don kutumar uwansu ta Allah wata su ba, ina nan da raina.
Insha Allah. Insha
To alhamdulillah, yanzu dai idan kuna tare da mu za ku ji bayani yadda Ramadan ya yi bayani. Ya ce gashi nan dai shi lafiyan salau, a yana Abuja gidan shugaban kasa, ko ya ce daga Abuja kuma zai hau jirgi, kuma mun ga jirgin da zai hawa. Zai hau jirgi zai je a birnin Lagos, zai je wurin wasan su na Dambe Warriors wanda yake a kowa ya riga ya sani. So ina jin ma dai a cikin wannan yanayin da Ramadan yake ba zai samu damar buga wasan dambe ba, ba shi iyawa. So a kamfanin ne ya buƙaci ya je, duk da zuwansa ba zai wani amfani ba ta wani gefe. So amma ta wani gefe kuma zai iya yin wani amfani. Amfaninsa ta wani gefe wanda nake tunani shine ƙaryayyakin da ake yi ana cewa Ramadan ya mutu, idan ya fito idon duniya, duniya ta gan shi a wannan lokacin, An ƙaryata masu cewa ya mutu. A rashin amfaninsa na gaba kuma wanda nake gani, yanzu ya riga ya tafi, zuwansa ba zai yi amfani ba ta ɓangaren buga wasansa, saboda wanda yake rauni irin wannan, ya je injury irin wannan, gaskiya ba zai iya buga wasa ba. Amma dai tun da ya riga ya je, za mu wa Ramadan fatan alkhairi. Allah Subhanahu wata'ala ya ba shi lafiya. Ramadan, Allah ya baka lafiya. Akwai bidiyo na gaba wanda za mu nuna muku inda ya riga ya hau jirgi. Za ku ga inda Ramadan ya riga ya hau jirgi, har ciyaman Mamman Bashar Ɗanliti yake ce masa, "Ramadan, an ce ka mutu, waye mutu, waye tashi?" dai da sauransu. Ya ce a lokaci bai yi ba. Ramadan ma yana jin har ya wata kakkausar kalma ga waɗanda suke cewa ya mutu. Kusan kalmar mutum ya mutu ba kowa yake son ta ba, babu wanda yake son a ce ya mutu. Ga bidiyon.
Ramadan, ga kana airport za ka tafi Lagos, kuma an ce ka mutu, kuma za ka tashi a jirgin sama.
Zan tashi yanzu.
Eh?
Ba fara.
Eh.
Yanzu ba ka fara, zan hau jirgi.
Ga hirar yanzu aka ce ka mutu.
A ban mutu ba, ina nan da raina, ban mutu ba, ga ma jirgi ba.
Eh, kenan Ramadan yanzu za ka fara, za ka tashi kenan.
Ina zan fara tashi.
To Allah ba da sa'a, za ta tafi Lagos, a ce ka mutu, ashe baka mutu ba.
Ban mutu ba, ina nan, zan hau jirgi ma yanzu zan tashi.
To yayi, Ramadan.
Kun dai gani, yanzu ga inda Ramadan ya hau jirgi na san dai gawa ba ta hawan jirgi. So kuma ana ta cewa Ramadan ya mutu, Ramadan ya mutu. Jama'a, mu zan kawa kanmu a kiyamul laili ga al'amura irin na rayuwa, wanda yake a rayuwa mutuwa da rayuwa tana hannun Ubangiji. So amma mu yan adam wasu lokuta rashin soyayya ko wani abun nan dai, ƙarshen ta kana ɓangaren kudu ko kana ɓangaren Gurma da ai Ramadan ya riga ya zanna ka, saboda ɗan wasan ka da kake ji da shi ko kake alfahari da shi ba zai buga wasa ba sai da na ɓangaren Jamus ko kuma ɓangaren kudu da dai sauransu. Dan wasan ka wasu wasu ba su buga wasa. Sannan duba da irin yadda al'amura suke ta tafiya yanzu, gashi nan muna ta ganin wasan da ake haɗa yan kaga kila kana supporting ɗin ɓangaren kudu, kaga kudawanka gaba ɗaya an haɗa su dambe, abu ne wanda baya ma daɗi. Ko kai ba jami ne, kaga an haɗa jamawanka dambe gaba ɗaya, abun baya ma daɗi. A supporter suna ta korafi da sauransu. Ko kai Gurmaɗa ne, idan aka haɗa yan wasan ka wasa sai kaga abin bai ma daɗi ba, abin ba shi ma daɗi. To ina masu cewa wane ya mutu, wane ya mutu? To idan wanan nan ya mutu, tunda ba ka son yan wasan ka su yi wasa tsakanin su wasu wasu, to da wa za su yi wasa? Kaga duk da dai fata duk kawai mutum fatan ya mutu ba shi ke sa a ce eh ya mutum ba, amma dai mutum ba zai ji daɗi a rayuwar shi ba. Kun dai ga yadda Ramadan ya hau jirgi da dai sauransu. Za mu iya hawa ko muku inda ya je Lagos. To kuma amma da yake hakan dai ba zai a wannan ba, ba zai samu ba. Amma dai za mu nuna muku a irin rayuwarsa ta baya dai da sauransu wanda ya gudanar a birnin Kano.
Ga ma ga ci barin wa, aga ma ga ci barin Ali Tanko daraktan magina. Aga ma ga ci barin wa, Ali ma ga ci barin Ali baban gida ka takan ma barwa. Wallahi ina gaya ma, wallahi ga wanga lokaci ba wani ba. Ai ina gaya ma, kowa ya banda ƙarfin sa na biyu. Kowa ya zaburo a washe kawo dan mai kawo. Kai, ai la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai ka ji kuma da kan ruwa su kana wasu a kana. A ina ɗiyan gura ma, ina ɗiyan kula nan, wallahi kowa ya faɗi. Wanda ba shi da lamba bai zo ba dan mai kawo. Wallahi kudu da gura ma da kowa ya faɗi. Daga mai ɗaya sai mai biyu, ina gaya ma. Ci gaba da kasancewa da mu a Arewa 24. Arewa 24 ta mu ce, kuma ta ku ce, muna kowa fata alkhairi.
Ciao.
Aga ma ga ci barin wa, aga ma ga ci barin Ali Tanko daraktan magina. Aga ma ga ci barin wa, Ali ma ga ci barin Ali baban gida ka takan ma barwa. Wallahi ina gaya ma, wallahi ga wanga lokaci ba wani ba. Ai ina gaya ma, kowa ya banda ƙarfin sa na biyu. Kowa ya zaburo a washe kawo dan mai kawo. Kai, ai la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai ka ji kuma da kan ruwa su kana wasu a kana. A ina ɗiyan gura ma, ina ɗiyan kula nan, wallahi kowa ya faɗi. Wanda ba shi da lamba bai zo ba dan mai kawo. Wallahi kudu da gura ma da kowa ya faɗi. Daga mai ɗaya sai mai biyu, ina gaya ma. Ci gaba da kasancewa da mu a Arewa 24. Arewa 24 ta mu ce, kuma ta ku ce, muna kowa fata alkhairi.
Ciao.
Aga ma ga ci barin wa, aga ma ga ci barin Ali Tanko daraktan magina. Aga ma ga ci barin wa.
Ani ma ku ci buran Ale baban gida ka takan ma warwa. Wallahi ina gaya ma, wallahi ga wanga lokaci ba wani ba. Ai ina gaya ma kowa ya bani ƙarfin sa.
To Alhamdulillah, ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu.
Kowa ya zaburo a
A Ramadan uban faɗa na Autan Dan Bunza, muna ma fatan Allah Ubangiji ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. A masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya, waɗanda ba su lafiya Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya.
Wallahi kudu da.